Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da abin da ke faruwa kan abin da ya shafi turka-turka wacce ake yi tsakanin gwamnatin Kano ko tsakanin gwamnan Kano da mu 'yan ahlus sunna. Domin wannan turka-turkar da ake ba tsakanin ahlus sunna da 'yan ɗariƙa ba ne, ƙarya ce. Abu na farko, kafin na je kan maganar da ta shafi shi kansa Malam Lawan kai tsaye, Allah ya kare shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Ko shakka babu, babban zarginmu, abin da ya sa na ce rigima ce tsakanin gwamnan Kano Malam Abba gwamna da shi da mu 'yan ahlus sunna. Abin da ya sa na faɗi haka, babban zarginmu a kansa shine ya ɗauko alƙawari, kamar abin da muke zargi kenan, ya ɗauko alƙawari ne zai saki Abdul Jabbaru duk zagin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da cin mutunci. Amma dama tun da abin da muke zargi, suna laliban hanya wacce za su yi amfani da ita don sakin Abdul Jabbaru. Sai kamar suke ganin yanzu sun samu, kamar a ganin su shine babban abin da muke zargi. Kuma in Allah ya so ya yarda, ba ku samu hanya ba, kuma sai Allah ya kunyata duk wanda yake ƙoƙarin ya ga ya ci mutuncin addinin Allah. Abu na gaba, ko shakka babu, ta bayyana a fili tun daga lokacin da jami'an hukumar farin kaya suka gayyaci Malam Lawan, wato akwai rashin adalci daga kan wancan lokacin har zuwa yanzu kusan guda uku wanda aka yi wa shi wannan malami, wannan bawan Allah. Rashin adalci na farko da aka masa, na farko, gayyatarsa da aka yi akan maganar abin da ya shafi waɗanda suka ƙona masallaci a wancan ƙauyen na Rimin Gado, wanda waɗanda suka ƙona wannan masallacin suna nan a raye, suna nan 'yan Kano ne, suna nan suna yawon su inda suke so, waɗanda suka sa su an san su. Amma har zuwa yanzu ɗin nan da nake magana, ba mu da labari na ƙararar a fili yadda muke da labari muka tabbatar da DSS ta gayyaci Malam Lawan dangane da abin da ya shafi yanayin tsaro, saboda waɗansu maganganu da ya yi kan wannan abin da ya faru na maganar a ƙona masallaci da waɗancan 'yan iskan gari suka yi. Yadda aka gayyace shi ƙarara kowa ya gani da sauransu, babu labari irin wannan akan gayyatar ko kamu ga waɗanda suka je su suka ƙona masallacin da shi ya yi magana ɗin. To rashin adalcin farko da muke zargi, ko rashin adalcin farko da muke ganin an masa kai tsaye, shine ba wai dan an gayyace shi ba. Gayyatarsa baya nuna cewa kiransa da aka yi rashin adalci ne. Me rashin adalcin da ya shigo shine an kirawo, idan shi abin da ya faɗa laifi yayi, waɗanda suka ƙona masallaci su ne masu babban laifin da ya kamata a ce sanda aka gayyaci Malam Lawan, to mu ji labarin su ma suna hannu an kama su, ko kowa ya ji labarin cewa su ma waɗannan mutane suna hannu an kama su, an gayyace su, an kirawo su dan abin da suka yi na tarzoma da suka tayar na ƙona ɗakin Allah. Amma ba a yi haka ba. Rashin adalcin farko kenan. Kuma har zuwa yanzu ba mu ji labarin cewa shi gwamna ko shi Abba ya gayyaci ko ya sa ya ba da umarnin a kama masa su ko ai wani abu irin wannan ba, ba mu da wannan labarin. Abu na biyu, tarar 'yan zanga-zanga da Abba yi. Iya tarar 'yan zanga-zangan nan kaɗai zai nuna maka cewa Abba bai shirya wa Malam Lawan adalci ba. Kuma foni wasan kwaikwayo ne aka shirya. Domin ai gwamnatin Kwankwasiyya ta mai gidansa da ya gabata, a lokacin da aka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙasar Denmark, har yanzu mutanen Kano waɗanda a wancan lokacin suka yi niyyar su yi zanga-zanga don abin da ya faru a Denmark, hani na san suna nan da hankalinsu kuma ba za su manta na abin da ya faru ba, abin da mai gidan shi wannan gwamnan ya yi, wanda umarni ya bayar kan cewa duk wanda ya fito a wannan lokacin akan maganar zanga-zanga ta an taɓa Annabi a Denmark, ba za su yadda ba.
Ya shafa idansa toka, ya faɗi maganganun duk da ya ga dama akan ba za su taɓa yarda da zanga-zangar dan an taɓa Annabi a wani guri ko dan wani ya taɓa Annabi a zo a yi zanga-zanga a Kano ba. A wancan lokacin gwamnatin ku bata yarda da zanga-zanga ba akan taɓa Annabi, amma a yau saboda kuna da interest kun fita hadda tare yan zanga-zanga. Kuma abinda gwamna ya faɗa shi ya fito da ƙarar na zaluntar Malam Lawan da muke zargin yake son yayi, saboda da kansa a bayaninsa, bayanan na nan, ya ce bai san cewa 'yan zanga-zanga ɗin nan, bai san cewa za su zo zanga-zanga ba, amma duk da bai sani ba, saboda haka shi yasa ya tare su. Ka gaya min, a tarihi a ina ake yin wannan? Gwamna guda, mutane su fito da niyyar tada tarzoma, su fito zanga-zanga. Da suka fito zanga-zanga, baka san ma sun fito ba, ka fito zaka wuce in ji ka, wai kuma wai ka tare su a hanya. Gwamna guda, ka tare su a hanya, ka karɓi korafin su, kai magana da su. Sannan bayan tarar su da ya irin kalaman da ya amfani da su lokacin, kai tsaye duk wanda ya saurari kalaman ya san cewa gwamna kai tsaye ya karkata gefe ɗaya, saboda irin kalaman da gwamna ya amfani da shi, kwata kwata duk mai hankali ya san cewa ba abin da ya kamata ya faɗa kenan ba. Amma haka ya zo ya faɗa, ya ce saboda haka za su hukunta kaza waye da sauransu. Kuma sannan duka yi maganganun da yi wanda mu ba yara ba ne, kuma mun san abin da muke, kuma addinin mu shine gaba da komai. Kuma duk wanda kake tunanin ya taimake ka dariƙa, mu nan in ka manta in tuna maka, mu muna cikin waɗanda mun taimake ka, mun taimake ka. Domin ni ko kansila baka taimake ni na zama ba, baka taimake ni na zama ciyaman ba, amma a wannan kujerar taka na gwamna ina cikin waɗanda suka taimake ka lokacin da ana shari'a a kotun koli, muka zo muka dinga magana kan kar a zalunce ka. Amma mu yau mu ne kake ƙoƙarin zalunta. To ko za ka ɓadda mu, ballantana ma ba za ka iya ba, sai mun faɗa maka. Saboda haka ka fito ka tare yan zanga-zanga. To ko dai biyun ɗaya, ko dai mai gidanka Kwankwaso, shi sanda aka ce aka ci mutuncin Annabi a Denmark, ya ma hana kwata-kwata yan zanga-zanga su motsa. Ko dai ka yadda cewa shi baya son Annabi, yanzu kai kake son Annabi, ko kuma ka yadda cewa abin da Kwankwaso ya zamanin da yana gwamna shine daidai na a hana yan zanga-zanga da sunan tada tarzoma irin wacce kai katar yan zanga-zanga din. Ko dai ka yadda abin da Kwankwaso ya daidai, ko kuma Kwankwaso shi ba masoyin Annabi ne, kai ne yanzu masoyin Annabi. Haka ya kamata abin ya zama. Ko kuma ka yadda kamar yadda na faɗa, abin da Kwankwaso ya shine daidai, yanzu san rai ya sa kai wannan abin. Abu na uku, kwamitin da ka shirya, kwamitin shura, wannan kwamitin kwata-kwata mun yi fatali da shi, kuma duk wani ɗan ahalin sunna ya kamata ya fatali da wannan kwamitin na mutum taran nan. Kwamiti ne na babu adalci a ciki. Kwamiti ne wanda a tarihi tun daga kan yaƙin duniya na biyu har zuwa yanzu, in ba irin kwamitin da Isra'ila take kafawa don zaluntar Falasɗinawa ba, ban taɓa ganin kwamiti irin wanda Abba gwamna ya kafa don binciken Malam Lawan Triumph ba. Ban taɓa ganin irin wannan kwamitin ba na zalunci. Kwamiti ne na zalunci, kwamiti ne na kurin daidai yake da kurin a ce an yanke wa Malam Lawan hukuncin rataya. Wannan kwamitin ni abin da na ɗauke shi kenan, ba da bambanci da an yanke masa hukuncin rataya. Ga dalilai na, in ba tsabar rashin adalci ba, a ce a kwamitin nan 'yan ɗariƙa su ne mutum shida, kwamitin dama na mutum tara ne, 'yan ɗariƙa su ne mutum shida, wayan ahalin sunna mutum uku, kuma 'yan ahalin sunnan ma waɗanda mu a zargin mu akwai daga cikin su ma wanda ma ra'ayinsa ne da 'yan ɗariƙan. Sannan wasu aka zaɓo mutum biyu 'yan baruwana, kuma su ma 'yan baruwa, ɗan baruwana fa ƙa'ida munafiki ne, muzabzabi na bayyana zalika ne, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ai ɗan baruwana yafi kowa munafunci, an gwara ma 'yan ɗariƙun da 'yan baruwana ɗin. Sai aka zaɓo 'yan baruwana guda biyu, wasu suna gefe, ban san ba ko 'yan baruwana me aikin su a kwamitin. Ma'ana dai 'yan kwamitin mutum tara ne. A mutum tara, wai 'yan Kadiriya mutum uku, 'yan Tijjaniya ba 'yan Tijjaniya mutum uku. Bayan da ɗariƙar Kadiriya da ɗariƙar Tijjaniya sun yi ittifaki akan Malam Lawan kurin ba zargin sa suke ba, ya zagi Annabi, a yanke masa hukuncin kisa, haka suke. Kuma abin da ya ɗariƙar Tijjaniya shi ya ɗariƙar Kadiriya, gabaki ɗaya sunan su ɗariƙa, hadafin su ɗaya ne akan Malam Lawan, kuma duka 'yan ɗariƙa ne. Amma mu saboda tsabar rashin adalcin da ya kai mana, saboda abin da kake buƙata lallai sai ka ci mutuncin mutumin nan. Kuma wallahi akan Malam Lawan, akan Malam Lawan, akan Malam Lawan da kake gani kake son zaluntar sa, na rantse da Allah, duk abin da baka tsammani Allah zai maka na sai ya wulaƙanta mulkin ka, kuma sai ya ga bayan ka. Ba ruwan Allah, Allah zai maka duk abin da baka tsammani akan wanda kake ganin kai ka raina. Saboda ya kujerar da kuke ganin kun samu ta je kana yi. Shi yasa lokacin da ake ce za a yi state police, za a ba yan wannan gwamnoni dama su kafa yan sanda, ni nake ganin cewa waɗanda suke ganin ya kamata a ba su dama maki da humai ne mahaukata ne. Mutanen da ba su da yan sanda nasu na kansu, ba su da sojoji nasu na kansu, zaluncin da suke yafi na fadar shugaban kasa.
Su ne za ku ce a bawa dama a ba su autonomy ko wani abu mai kama da wannan, su 'yan sandan kansu? Duk ran da gwamnoni suka samu 'yan sandan kansu, na rantse da Allah jihohinsu ba za a dinga zama lafiya ba. Saboda haka wannan shine abin da kai aka zo aka naɗa kwamiti na mutum tara, wanda kwamitin da mun yi fatali da shi, ba mu yarda da shi ba, daidai yake da an yanke wa Malam Lawan hukuncin rataya. Ƙarya ce kuma ba za mu yarda ba. Saboda haka wannan kwamitin ƙarya ce. Yan Izala da aka ɗiba mutum uku, ai Izala muna da ɓangaren Bala Lau, muna da ɓangaren Malam Sani Yahaya Jingir. Me yasa wa'inda mutum uku da aka ɗiba, tunda an ɗauki a ɗariƙa, ɗariƙa ɓangare biyu ce, Ƙadiriya, Tijjaniya, to mu ma Izala mu ma ɓangare biyu ce, Malam Sani Yahaya Jingir da Malam Bala Lau. Wani ɓangare aka ɗauka a mutum uku nan? Saboda haka ashe ya kamata kenan a ɗariƙa, tunda Tijjaniya, Ƙadiriya ɗauki mutum uku, saboda haka to Izala ta ɓangaren Malam Sani Yahaya da Izala ɓangaren Malam Bala Lau, su ma ya kamata a ɗauki mutum uku, ya zama mutum 12 kenan. Amma ba ku yi mana wannan adalcin ba. Sai ku je ku zaɓi mutum uku. Kun ga ko ƙuri'a za a yi kenan, ba a buƙatar a yi ƙuri'a ba, saboda mai mutum shida sun rinjaye mutum uku. To ba mu yarda da wannan kwamitin ba, zalunci ne kan zaluncin da aka yi Malam Lawan guda biyu na baya. Waɗanda an ko yayi magana kan ƙona masallaci, ba a kama waɗanda suka ƙona masallacin ba, muka ji ƙararraga su an kama su. In an kama su a ɓoye wannan, ai Malam Lawan ba ɓoye aka gayyace shi ba, kowa ya ji. Kuma in an gayyaci Malam Lawan saboda kada wani ya ƙara irin kalaman da yayi, su ma ya kamata in an kama su a bayyana kamun da aka musu saboda kar wani ya ƙara ƙona masallaci. Wannan shine adalci, amma ba ku yi haka ba. Sannan yadda ka fito ka tari 'yan zanga-zanga ɗin nan, shi kan wannan ma ba za ku iya dawowa ku goge wannan ba, domin mai gidanka Kwankwaso ya hana zanga-zanga kan cin mutuncin Annabi tun zamanin yana gwamna, sanda aka yi a Denmark, bai yadda an yi ba, ya nuna ba wanda ya isa ya yi. Saboda a iya lissafinsa, ni abin da na fahimce shi, kyautata mai da to hakan ba shine san Annabi ba, yin zanga-zanga kan an taba Annabi. Amma yau kai ne ka tare yan zanga-zanga haka na ce musu duk abin da suka gaya maka za a yi. To duka ba mu yadda ba, kuma rashin adalci ne, kuma ba ma goyon baya. Kuma daga nan sai dai in duk wanda za a yi amfani da shi ya ga bayan mu, in an bar mu da rai, ba mu yafe kowane ɗa ba. Ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro, ba wanda ya isa mu taimake ka kan kujerar da kake nema ta mulki, bayan mun gama taimakon ka, ka dawo ka dinga mana barazana mu daga maka kafa. Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Dan mu ne muka maka abin da baka isa kai mana irinsa ba, dan baka isa ka mai da mu gwamnoni ba. Mu kuwa mun sa hannu ka zama, mun dafa, ko magana ko kalma ɗaya muka faɗa ka muka ta zama sanadiyar ko kuma ta zama ta taimake ka wajen zama gwamna, wallahi mun gama maka hajji da umara. Mu kuma baka isa kai mana ba.